Yau muna 23 ga watan Ramadan ko shekara 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan 4, 2024 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Yan uwa, wannan ranan mun shiga goman ƙarshe. Yan uwa, wannan ganin wannan goman ƙarshen sai wanda Allah ya so a kai ta gehe da shi. In an kai ta gehe da ni da kai da ke, to kuma ganin wanda zai ga tabaɗi sai kuma wanda Allah ya so. To ya Allah, muna tausiri da wannan goman ƙarshen da muke ciki yanzu. Ya Allah, muna tausiri da wannan azumin da ke bakunanmu. Ya Allah, muna tausiri da wannan alƙur'anin da ke gabanmu. Allah, muna tausiri da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, kai mana gafarar laifukanmu. Allah, ka yafe mana laifukanmu manya da ƙanana, na sarari da na ɓoye. Allah, ka gafarta mana laifukanmu wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Allah, ka gafarta mana. Allah, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu. Allah, ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu. Allah, ka gafarta ma yayyenmu da ƙannanmu da matanmu. Allah, ka gafarta ma ƴan uwanmu musulmi. Allah, malumanmu na alƙur'ani da na ilimi, Allah ka masu gafara. Ya Allah, idan ajalinmu ya zo, Allah ka kaddara mana cikawa da imani. Ya Allah, sauran rayuwar da ta rayu mana, Allah ya kaddara mu rayu da imani. Ya Allah, ka shirya mu, ka shirya mana zuri'a. Yan uwa, yau za mu tashi Surati Yunus. Wannan sura mai wannan suna ɗin an saukar da ita a Makka, tana da aya 110, a wata aya 109, tana da aya 109 ko 110. Wannan Surati Yunus kenan, an saukar da ita a Makka. Tana farawa kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Ra. Waɗannan haruffan guda uku, Allahu alam bi muradihi bi zalika. Allah shi ya san abin da yake nihi da waɗannan haruffan guda uku. Allah, su Larabawa mutane ne masu fasaha, mutane ne masu balaga, mutane ne masu harshe mai kaifi mai faɗi. To dai idan aka zo musu da haruffan da suka sani sun san su, to idan Allah yana son ya jawo hankalinsu sai a haɗa wasu haruffa wanda ba san fassararsu ba. Ko da yare ake maka, inda aka zo inda baka sani ba sai ka kayi jingim. Ana ta maka yaren da ka sani, ana ta maka, to da an zo an sa ma kalmar da baka sani ba sai ka tsaya kai wani jim. To wai me ake nihi da wannan haruffan? To shine Allah sai ce Alif Lam Ra. Abinda Allah yake nihi ya jawo hankalin Larabawa, duk da suke suna jin Larabci, to me fassarar wannan ba su sani ba, to bari su jingim, to bari a jawo hankalinsu. Sai Allah yake gaya musu, to menene tilka ayatul kitabi, waɗannan ayoyin na wannan alkur'anin da ke gabanku da manzon Allah yake karanta musu, da wanda ke gabanmu yanzu muke ji, ya ce menene? Hakim, ayoyi ne masu hikima na mai hikima shine Allah. Menene magana da Allah ya jawo hankalinsu yake son a yi masu bayani? Mu je.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Allahu akbar. Abinda suke kallo, wai Allah zai aiko annabi, annabin ƙarshe mai daraja, ya rasa wanda zai aiko sai marayan gidan Abdul Muttalib. Sai maraya zai aiko wanda bai da mulki, bai da kuɗi, bai da kaza. Su suna ganin su suka fi cancanta, su ne masu mulki, masu daraja, masu kima, masu komi da ake nema, su ya kamata a ce an kawo. Sai Allah ya ce to akana linnasi ajaban, wai yanzu mutane mamaki suke yi, an auhaina ila rajulin minhum, dan mun aiko mun yi wahayi da wani mutum daga cikinsu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamakin haka suke me? An anziran nasa, dan mun ce mushi je ma mutane wa'azi, yi musu gargaɗi da shiga wuta, wa bashirin lazina amanu, sannan yi masu imani bushara, Da cewa bi anna lahum qadama sidiqin, ko bi anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, suna da magabacin lada da Allah ya ajiye musu kyakkyawa tuntuni na ayyuka masu kyau da suka yi. Kalal kafiruna, sai kafirai suka ce in haza, kai wannan abun, wannan alqur'anin ba komai ba ne illa in haza inna haza, lalle wannan alqur'anin la sahirun ko la sihirun.
إن هذا
In ka ce inna haza la sahirun, wai sun koma kan manzon Allah alaihi salatu wasalam, wannan ba kowa ba ne, mai sihiri ne, la sahirun. In sun ce inna haza la sihirun, to alqur'anin suke magana, wannan alqur'anin sihiri ne mai bayani. Wannan abubuwan guda biyu, wani lokacin su ce alqur'ani sihiri ne, wani lokacin su ce manzon Allah la sahirun. Yau to su suna ne manzon Allah ne mai sihiri. An fahimta? Na Allah ya tsare mu. Na'am.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوي على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Allahu akbar. Ubayin ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda. Lalle ubangijin nan naku wanda ake gaya mana, Ubangijinka, Ubangijina, ubangijinki, ubangijin kowa da komai. Mai yayi sai ce khalaqa samawati wal arda, ka ganta sama, ka gani, to shi ya halicce ta. Wal arda, ƙasar ka gani, shi ya halicce ta. A yaushe? Ce fi sittati ayyami, a cikin kwana 6 kawai. Hai, ko masallacin nan aka ce an haɗa kwana 6, ai za ka ce mai aikin nan ya yi aiki, ballantana duniya sama da ƙasa Allah ya yi ta a kwana 6. To kuma Allah yana iya iko a inna Allah ala kulli shay'in qadirun, domin inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Idan ya so zai ce sama zamo ta zamo, ƙasa ta zamo yi ta zamo, an gama. To wai me yasa ya tasabbutu sai da aka kwana 6 ya gama? A wai ana sanni da kai da kai kima, daraja da matsayi da ƙarfi da mulki da komi da isa irin na Allah ba, ya bi a hankali. To kai ma za ka yi abu a hankali. Al'ajallu min ad-danama at-ta'anni min Allah. Duk abin da za ka yi ka bi a hankali. Allah ya nuna ma zai iya yin sama da ƙasa cikin kyaftawar ido ko ƙasa da kyaftawar ido ya yi su, amma bai yi su ba sai ya ɗauki kwana 6 ya yi. Wai ake son a nuna maka kai ma to tunda Allah ya yi tasabbutu ya bi a hankali, to kai ma in za ka yi lamari ka bi a hankali. A tasabbut, Allah ya halicci sama da ƙasa a cikin kwana 6, a lokacin kuma ba ma rana ballantana wata. Allah ya halicce su yadda ya so ya halicce su. Su mastawa, daga nan sai Allah ya daidaita alal arshi, a bisa kan al'arshi. Mala ya ce istiwa an yaliqu bihi, daidaita wadda ta cancanta da shi. Kai baka iya cewa ya daidaita, baka cewa ya yake, zama yayi, a tsaye yake, a kwance yake, a ya yake, istiwa an dai yaliqu bihi. Yasa Imamu Malik da aka tambaye shi yake cewa al-istiwa'u ma'lumun wa kayfiyatuha majhulun wa su'alu anha, ya ce bid'atu. Yace istiwa'i dai an santa, yadda Allah yayi ya ce majhulun, ba a sani ba. Wasu alu an haka ce ya Allah yayi, a zaune yake, a tsaye yake, to ba jiki ba ne irin ka, ba jiki ba ne irina, ballantana ka ce yana zaune ko yana tsaye ko yana kwance. Yace istiwa'i dai ma'lumun an santa, wa kayfiyatuha, yadda Allah ya ce to majhulun. Wasu alu an haka tambaya ya Allah yayi, to bid'atun ne, ka zo da biɗa. Ka ce ya Allah ya kawai kai imani Allah ya ce istiwa ya sawi alal istiwa ne ya daidaita akan arshi, to kai imani da ya daidaita akan arshi. Ya yayi, ya yayi, ya yayi, tambaya akan biɗa ne kawai, ka tsaya kawai kai imani da haka. Allah ya samu dace, Allah ya sami nasara. Na'am.
يدبر الأمر.
Yudabbiru al'amra, Allah na tsara lamari a tsakanin halittar shi. Allah ke tsara lamari a tsakanin halittar shi. Duk abin da kaga ya same ka ko ka samu, Allah ya tsara shi. Kulli yawmin huwa fi sha'anin, kowane lokaci Allah yana cikin yin hidima ne. Babu lokacin da Allah baya hidima, kuma Allah ke tsara lamari.
Duk abin da kaga ya faru, to dama Allah ya tsara za a yi haka. Duk abin da Allah ya tsara ba, wallahi bai tsara ba, wallahi bai yi. Yan uwa, ku kalli mulki, sai da Allah ya ce kul Allahumma malikal mulki. Mene?
Man tasha.
Tutul mulka Man tasha'u wa tanzu'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu Man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir.
Man tasha. Man tasha. Man biyadikal
Sai Allah ce ka gaya ma Allah shine mai mallakan mulki. Idan ka ganka da mulki, to Allah ne ya mallaki mulkin kuma ya ba mulkin wanda ya so. Ashe in Allah ya baka, wayanka ya baka, fatinka ya baka, ƙarfinku ya baku, kuɗinku ya baku, to wa ya bada?
Allah.
Allah. To idan kuma Allah ya ansa, waye isa ya ansa in ba shi ba?
Babu.
To shi Allah shi ke ansa abin da kaga an ansa daga hannunka. Idan kaga an baka, shi ke baka da ya baka da hannun shi, ikon Allah ya baka. Yasa duk abin da zai samu ɗan adam, sai ka yadda ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da Allah zai samar da kai da wani abu mara daɗi, matarka ba lahiya, ɗanka ba lahiya, dabba ka te kaza, sana'a ka te kaza, an samu kaza mara daɗi, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to ka zauna lahiya. Inna lillahi, mu dai da ka ga mutu daga Allah muke, wa inna, sannan mu dai ilaihi raji'una, ga Allah za mu koma. Duk abin da ya same mu daga Allah ne, sannan kuma in mun gama rayuwa wurin Allah za mu koma. Sai me? Da Allah natsuwa bata zo ba. La malja wa la malja'a minka illa ilaika. Ba matsira, ba maguda, ba makoma a bar Allah face sai dai a koma wurin Allah. Saboda haka da kuma Allah zai jarabce ka da wani abu, ka faɗi wannan kalmar, to Allah kuma yi alƙawarin ba zai barka a banza ba, zai baka gafara, zai baka rahama, zai baka shiriya. Ashe kenan Allah ke badawa. Idan ya baka, ka gode ma Allah, sai ya ƙara. Idan ya ansa, kakka ruɗe kai ta ihu, ka wani kai lalaci, kai shiga uku. Baka wurin wancan bokan ya ce maka kana da rariya hannu, baka wurin wancan bokan ya ce an sama hannu, baka wurin wancan bokan ya ce an maka rihi, baka wurin wancan bokan ya ce makwabcinka ya ma kaza, ya ƙwace maka imani, ya raba ka da Allah. Abin da kake da shi kuma na mulki ko na dukiya ya ƙare, ko na lahiya ya ƙare, ka yi asara biyu, ba tsuntsu ba tarko, ba ka tare da Allah, ba ka da lahiya ko ba ka da abin da kake da shi. Shikenan a duniya ka rayu a banza, a lahira kuma ka tafi a banza. Riban me aka ci? Babu. Yan uwa, mu makalkale ma Allah ran, mu riƙe Allah, mu zauna lafiya. Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe mana. Na'am.
Ma min shafi'i.
Ma min shafi'in, ba wani wanda ya isa yi ceto, ya ceci wani a gaban Allah ranar tashin alkiyama, illa min ba'adi izini, sai bayan Allah ya yi izini, ya ce alƙur'ani zai ceto, annabawa za su ceto, muminai za su ceto. To idan an maku izini su ceton sai su yi, amma in babu izini ba wanda ya isa ya ceci wani illa ba da izini, sai Allah ya yi izini. Wannan ko an yi raddi ne da su mutanen Makka da suke cewa gumakansu da suke bauta mawa ranar tashar kiyama za su cece su. Wane su su cece su? Ai wala yashfa'u, la yahiduna bi shay'in illa wala yahiduna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a, ko wala yahiduna bi shay'in min ilmi illa bima wasi'a kursiyyu samawati, wala yashfa'u indahu illa bi izini.
illa
Ba wanda ya sai ceto a wurin Allah sai da izinin Allah. Sai Allah ya ce ya ba da izinin ai ceto, an ba wani izini ya ceto, sai ya ceci al'umma. Amma dai ka kaddara cewar yanzu ka ƙi yin ibada, ka ce ka zauna wani zai cece ka, kai. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ma Fatima, ya Fatima, la ugni anki min Allah shay'an. Ya Fatima, ni a wurin Allah ba zan iya wadatar da ke da komai ba idan baki bi Allah ba. Da Allah manzo Allah ya gaya wa Fatima wannan. Na'am. Ashe kenan kawai ka tsaya kai aiki. Manzo Allah ce man baɗi bihi amaluhu lam yasra bihi nasbuhu. Wanda duk aikin ka yayi laƙai laƙai buɗi'in yayi tafiyar agwagwa bai sauri ba, ya kai ka ya haɗa ka da Allah, to.
Kai dan ɗan gidan malam wane ne ko ɗan gidan wane ne ko ɗan gidan wane ba zai kai ka matsayin wane ba. Da ɗan gidan wane zai kai wane matsayin wane, da ɗan ɗan Kan'ana sun tsira da tare da Kan'ana ya tsira tare da wa Annabi Nuhu. Da Allah Kan'ana bai halaka ba?
Ya halaka.
Annabi Nuhu da al'umma ba su sha ba?
Sun sha.
Da Allah hanyar da Annabi Nuhu ya bi ita Kan'ana ya bi? Bai bi ba, ashe Kan'ana ya halaka. Da ɗan annabin Allah wani ɗan wani zai sa wani ya zama wani abu, to da ɗan Kan'ana ya zama wani abu da bai bi Annabi Nuhu ba. Ashe kenan man baɗi bihi amaluhu lam yasra bihi nasbuhu, wanda duk aikin shi bai sauri ya kai shi haɗa shi da Allah ba, to dan dangantaka ka kai ɗan wane ne, a ba zai kai ka ba. Kawai ka tsaya kai aiki, ka jajirce, ka zama mutumin kirki, duk abin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya koyar kai ta yi. Kaga kenan baka zama almajirin wane shi alamun ci ma aljanna ka bar sallah. Na'am, da za a yi haka da manzo Allah bai gaya wa Fatima wacce magana ba. Na'am, ai ya kamata ce alamun ce mata ko? Na'am, to kuma da za a yi haka Kan'ana ai da Annabi Nuhu alamun ce mashi. Na'am, to saboda haka nan ƴan uwa mai da gaske mai ta ayyuka. An ba mu hikayan wani mutum ƙarƙashin wannan aya ɗin. An ce wasu mutane ne guda biyu a gari ɗaya. Wannan babban malami ne a gari, idan ya fito mutane sai su riƙa bin shi, ana bin shi, ana girmama shi. Wancan kuma ɗan iska ne na gari, idan ya yi sha zai kwana a bola, zai kwana a titi, yara su ta jihon shi da majina kace kace, ya yi sha he ta sake shi kuma zai koma shiga mutane. Kun ga da wancan da wannan ai ba ɗaya suke wajen daraja ba ku. To shikenan wannan ɗan ɗan malamin sai shi ma kama yadda wancan mai faɗuwa a kwata yake, sai koma yana wancan shashaye. Shi kuma wancan ɗan ɗan mai shashayen sai dawo sai bi wannan malamin. Kun ga an yi musaya. To ana nan ana haka, ana nan ana haka, ana nan ana haka, sai malam ya rasu. To da malam ya rasu, to ga ɗalibin malam. Mutane na za su koma wurin ɗalibin malam ko? In suna bin shi yadda ake bin uban wancan, sai ce kun ga mutanen nan, wai mutanen nan ba su da hankali. Yake gaya wa mutane, ku banda ku mahaukata ne, ku kalli uban shi ba nan yake kwana a kwata, yayi shaye shaye, yayi shaye shaye, ko kuma kuke bin shi. Sai shi wannan malamin da yake bi da ya bi baban shi sai ce alhamdulillah, ni babanka na bi aka bi ni, kai kuma ka bi babana aka bi ka. Na shi ya bi baban shi ne, ya yi aikin alkhairi mutane sun bi shi, shi kuma ya bi baban shi wajen shaye-shaye mutane sun bi shi da jifa. To kuma kenan Allah ya fitar da matacce cikin rayayye, Allah ya fitar da rayayye cikin matacce. Da kuma ayyukan mutum dangantaka shi da wani zai sa ya ɗaga, ai mutanen nan da wancan mashayin suka bi ɗan ɗan wannan malamin. Na su kuma waɗancan mutanen da wannan suka jefa ɗan ɗan wancan mashayin. Amma man jalasa janasa, man janasa jalasa. Wanda ya zauna da wani mutum zai ɗauki halin shi, wanda ya ɗauna da wannan zai ɗau. Kaga ya zauna da uban wannan ya ɗau halin wannan, shi kuma wannan ya zauna da uban wannan ya ɗau halin wannan. Kun ga da za a bi asali tushe ne, kun ga abin ya samu akasi ko? To mai ya ja don ko kai ɗan waye, komin asalin ka karkace ku mu kaza ne, mu kabila kaza ne, Allah ba ruwan shi da kabila ku. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Yadda kuke da wata kabila, kuke da kyau, kuke da tsayi, kuke da kuɗi, kuke da mulki, kuke kusuwaye, Allah ba ruwan shi. Zuciyarku da kyau da imani kawai shi yake kallo, ba ruwan shi. Allah kai mana gafara. Yasa idan ka kalli mutane sai ka kalli mutane ka ci ka kaddara mutane sun fi ka ba ka yi mutane bai ka zauna lafiya. Domin kana nan kana ta kallo kana bunjin bunjin, akwai wani mutum ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka imani, Allah ya san ya fi ka. Ka isa ka gano haka? To saboda haka nan ka kalli mutane a kullum mutane sun fi ka, sai ka zauna lafiya. In kana ganin kafin mutane sai a samu matsala. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Na'am.
Zalikum Allahu rabbukum.
Zalikum Allahu rabbukum. Lalle ubangijin nan naku da ke tsara al'amura, wanda ya halicci sama da ƙasa cikin kwana 6, ya daidaitu akan al'arshi, Ba wani wanda zai ceto a gaban shi ranar tashi alkiyama sai da izinin Allah. Allah ya ce to zalikumullahu rabbukum, wannan mai wannan halitta shine ubangijin kuma halicinku. To menene fa abudu? Kowa ya bauta ma Allah, ya kyala bauta komai, ka bauta ma Allah. In dai ka da sama da ƙasa akwai ta, an halicce ta, to wanda ya halicce ta an gaya maka, to ku kyala bauta komai ka bauta mashi. La'allakum tazakkarun. Ta hanyar haka in mun bauta ma Allah za mu wa'azu. Na'am.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Allahu akbar. Ubangiji ce ilaihi marji'ukum jami'an, ga Allah ne, ga Allah ne za a komar da kowa baki ɗaya. Dukkan al'umma in ta mutu baki ɗaya wurin Allah za a koma a taru a yi hisabi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Dan aljanna su ke aljanna, Allah ya sa mu ciki.
Amin.
Yan wuta su ke wuta, Allah ya tsare mu.
Amin.
To ilaihi marji'ukum jami'an, makomarku tana wurin Allah ne, kowa da kowa, mace da namiji, babba da yaro, mutum da aljanna. Wurin Allah za a koma yi hisabi, kowa ya gane inda zai nufa. Amma dai kamin hisabin nan, to abinda za a fara yi, kiyama farko mutuwa. Da zarar mutum ya mutu, to kiyama shi ta farko ta tsaya. Daga nan an gina mai kabari, to kabari zai bi ɗayan biyu ne, imma dai raudatan min riyalil jannati aw hufratin min hufrin nari, ko dai ramin ko dausayin aljanna, Allah ya sa kaburan mu su zama haka.
Amin.
Ko rami daga cikin ramukan wuta. Ashe kenan yanzu za mu gina kabari, yanzu za mu gama gina kabari da diga da magirbi da cebur, mun share, muna jiran mai shi ya zo. To yanzu mun gina wani rami ne, mai shi zai zo da abin da za a yi wa yarin ɗin a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai shi zai zo da wayarin ɗin aljanna, Allah sa mu namu ya zama haka. Au ya zo da wayarin ɗin wuta, mai shi zai zo. Idan ka je bariki, ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su Makka da Madina, za ka tadda an yi kaburbura ne an jira, an gina ne an bari an ajiye. Su ma duk bariki ci gaba za ka ga haka, an gina kabari ne an bashi. Iyaka da an mutu ne sai a zo a duba kabarin daidai da wannan da ya mutu, a share kawai a sa shi ciki. Kun ga yanzu an gina rami ne na kabari, amma ba a san me shi ba ko? To me shi ɗin nan, in ma dai dan aljanna ya zo, Allah sa mu ciki.
Amin.
Akasin haka, uzbillah, ko dan wuta ya zo, Allah ya tsare mu.
Amin.
Ashe kun ga rami an gina ba a san me shi ba, me shi zai zo da komai. Saboda haka alƙabar awwali manzilin min manzilil qiyama, shi kabari masauki ne na farko na zuwa alƙiyama. Fa in kana khairun, idan kabarin mutum ya zama alkhairi, to fa ma ba'dahu khairun, duk abin da zai biyo baya alkhairi ne. Allah ya sa kabarin musu zama.
Amin.
Wa in kana sharrun, idan kabarin sharri ya zama, to fa ma ba'dahu sharru, duk abin da zai biyo baya sharri ne na mai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan wa shi kenan, idan ka ga kabari a duniya guda biyu ne, daga kabarin dan wuta, a'udhu billahi, sai dan aljanna. Idan ka ga gawa na tafiya a munkara, ga ta nan kikikir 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 kikikir, ko a karan gado ko a mota ta ne makabarta, biyu ce. Imma dai mai zuwa aljannatul aliya, Allah ya sa mu ciki, au ila nari hamiya, Allah ya tsare mu, ko dai aljanna zai tafi kai tsaye ko wuta. Domin manzo Allah alaihi salatu wassalam an zo da gawa guda biyu gaban shi yana tsaye, aka zo aka wuce da wata gawa. Mutanen da aka zo tadda suna cewa mutumin kirki wane, mutumin kirki, wane kaza, kai wane kaza, ai wane kaza na kirki, kai halin wane kaza, alhamdulillah halin wane. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Ana nan zaune sai ga wata gawar ta zo za ta wuce, sai mutane na cewa wane ne, wane ne, kun dai gane din ai. Na tsakanin jama'a ba sa jin daɗin shi, yana cutar mutane, yana zaluntar mutane, yana ha'intar mutane, yana yaudarar mutane. Imam da Allah ya ce wajabat.
Sabai suka ce, ya Rasulullahi, mamaki, an wuce da gawa guda biyu. Waccan ta farko mutane an yi mata yabon mutumin kirki, ka ce wajabat. Wannan an wuce da ita an yi mata yabo akasin alkhairi, ka ce wajabat. Ya ce eh, ai ita al'umma idan mutum ya rayu cikin al'umma, in ya mutu ya ba al'umma, to al'umma Allah yakan kafa su shaida a kan shi. To abinda waɗannan mutanen ke ma wancan kirari ne alkhairi, tunda ya rayu cikin su yi musu alkhairi ne yasa suke faɗin alkhairin shi, to alkhairi ya tabbata aljanna. Wancan kuma da ya rayu cikin al'umma ya yi masu sharri, ya mutu suka faɗi sharrin shi, to sharri ya tabbata wuta. Ashe kenan daga wuta sai aljanna. To ƴan uwa, tambayar da zan yi ma kaina in maka yanzu, amma kakka ban amsa, ka in baka amsa. Wai yanzu da Allah zai kaddara ka mutu, ni in mutu, da Allah daga gidanku, anguwarku, garinku, layinku, me mutane za su faɗi a kanka? Me mutane za su faɗi a kaina? Me mutane za su faɗi a kanki? Kowa ya san halin da yake cikin al'ummar shi. In sharri kake musu, in ka mutu sharrin za su faɗi. In alkhairi kake musu, in ka mutu alkhairin za su faɗi. Kuwa ɗan yi sacin? To Allah kai mana gafara. Wani hadisi ya ce, wanzur ma za yi ujuba, ma za yi ujubuka an taqula laka qaumun idza qumta minhum. Kowa ya duba ya ce fa fa'alhu au kama qala. Wanzur ma za ya karahu uzunaka an taqula laka qaumun idza qumta minhum fashtaniku. Ka duba ka gani, idan ka tashi daga mutane kuna zaune a dandali haka, kuna zaune a duniya ma ba mutuwa kai ba. Idan aka yi hira, aka yi hira, aka yi hira, in ka tashi, wai me kake so mutane su riƙa faɗi bayan ka tashi? So kake su zage ka? Eh, so kake a yabe ka? To manzo Allah ce, to abinda kake son a yabe ka nan, kai aikin da za a yabe ka, in ka tashi su yabe ka. Ko ba haka bane ba a duniya? To menene ba ka son mutane su faɗi a gaban ka bayan ka tashi? Su matsalolinka ko? To ka kiyaye matsalolin mutane da matsalolinka a gaban su, in ka tashi ba za su faɗi matsalolinka. To ai wannan tashi kai ko? To akwai tashin na dindindin ko babu? To idan ka tashi, yadda ka tashi dandalin nan, dandalin da kake zama, kai ma mutane alkhairi, mutane suka ce kai mutumin kirki ne, to haka in ka tashi ka kai lahira ka bar dandalin ka na duniya, haka za a faɗi. Kowa sai riƙa duba ga wani aikin zai yi dan wannan tashin da za ka bashi. Wani mai hikima ya ce, li kulli tafarruqid dunya ijtima'u, ya ce wa ma ba'dal mununi min ijtima'i. Ya ce li kulli tafarruqid dunya ijtima'u, duk rabo da za a yi duniya wata rana za a haɗu. Za ka wani mutum ka rabu da gani saboda shekara 30, amma yau gashi me mun haɗu da wannan bawan Allah, rabon da mu haɗu ne namanta, sai gashi yanzu. Kaga li kulli tafarruqid dunya ijtima'u, bayan rabuwa a duniya wallahi sai mun haɗu. Muna ƴan yara ƙanana su suka rene mu, amma gashi yanzu mun haɗu. To amma in an tashi a duniya ba an tashi an ba duniya, a duniya ne ba za a haɗu ba. Sai ina? Sai babban fili, arsatil qiyama. Allah kai mana gafara. Allah ka sa mu je wannan rana da kyau. Allah ka sa mu je wannan rana ba haƙƙin wani tare da mu. Allah ka sa mu je wannan rana ba jinin wani, ba a neman jinin wani tare da mu. Allah ka sa mu je wannan rana babu haƙƙin wani tare da mu. Yan uwa, wannan ranan ka ce da haƙƙin wani, ka ce da jinin wani, ka ce da zaluncin wani, kayi tare wallahi. Domin duk ayyukan da ka je da suna alkhairi za a ɗiba ne a biya, sai ka zama fim fim fim, ba ka da komai, ka zama kulisi. Allah ya tsare mu. Na'am.
إليه مرجع.
Ne haka ne. Wa'adallahi haqqan ilayhi marji'ukum jami'an. Makomar kurin Allah take baki ɗaya. Wa'adallahi haqqan, wannan alƙawari ne na Allah na gaskiya na tashin alƙiyama, sai an tada kowa. Ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka sani ko baka sani ba, ko kai imani ko baka imani ba, sai an tada kowa. Innahu, lalle Allah yabda'ul khalqa, shi ke fara halitta daga lokacin da zai fara, tun daga farkon maniyin ɗan adam shi Allah yake kagan halitta. Kai tun daga annabi Adam aka haɗa ƙasa da ruwa aka kwaba aka yi shi, Allah ya kage shi. Sun mai ido, sannan kuma Allah ne zai mai da halitta bayan tashi alkiyama, bayan waɗanda ke cikin ƙasa yanzu sun rididdige, kabarin ma an ɗaukai an yi bulo da wani. Wallahi wani kabarin shi an farfasa shi, an yi bulo, an yi shahen bango, wani an yi da ɗan ɗaki da shi, an yi kace-kace da kabarin ƙasan ma wata an yi wani wuri da ita.
Haka Allah zai ci a tada shi baki ɗaya a tashi. Sun mai ido, sannan Allah zai mai da halitta yadda take. Liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati, Allah kuma zai yi haka ne dan ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau ranar tashi alkiyama. Bil qisdi, wanda suka min liyajziyal ladina amanu wa amilus salihati bil qisdi, wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau da adalci. Wallazina kafaru, su kuma kafirai a wannan ranar, lahum sharabun min hamimin, suna da wani irin ruwa mai ɗaci, mai wari, mai hamami, mai masifar zafi wanda za su sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ruwan in an kara shi ya shuwil wujuha, wannan ruwan da sun yi mashi haka za su sha shi, tururin da zai fito fatan nan za ta kwakwabe ta zubo, sannan haka za su sha shi, ba za a fasa ba. Lokacin da zai shiga makogoron su yayi raga-raga, da zai wuce ciki ƙirji yayi raga-raga, kayan ciki yayi raga-raga ya zube, sannan a sake mai da su yadda suke, su sake kwankwaɗan shi, ba fasawa. Allah kai mana gafara. Wa azabun alim, Allah ce bayan wannan sharabun din min hamimin, wannan ruwan na hamimi, hamim ruwa mai zafi, sannan da azabun alim, da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Allah ya ce bima kanu yakfuruna, sakamakon kafircin da suka yi a duniya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce su bari, sun ki bari, sun kafirce mashi, to sakamakon su kenan. Allah ya tsare mu. Na'am.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allahu akbar. Har yanzu dai ana ta gaya mana Allah na ake ta mana describing din shi, ake ta mana bayanin dan mu gane shi. Allah ce huwa can an ce mana shine ya halicci sama da ƙasa ko a cikin kwana 6 yake tsara lamari, ya daidaita akan al'arshi. Sai Allah ya ci gaba to huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, shine sanya mana wannan rana mai haske. Da rana ta fito ko da hitilla a ɗaki sai ka kashe, hasken ya shiga ko ina, tafsiratan ya haska ko ina. To Allah nan shi ya halicci wannan ranar, duk duniyar da kaje kuma ita ce. Kai Allah, ɗan uwa, Allah kai mana gafara. To Allah nan da ake gaya mana shi ya halicci wannan ranar mai wannan hasken. Wal qamara, Allah ya halitta mana wata nuran, shi ma mai cike da haske. Wa qaddarahu, Allah ya kaddara mu wannan watan manazila, wasu masaukai guda 28. Idan wata zai yi nukusa, zai abun nan, zai ɓoyi kwana 28, a zai fito kwana 28, zai ɓoyi kwana 2, ya cika 30 kenan. Idan kuma zai yi nukusani, zai ɓoyi kwana 1, zai yi 29. An fahimta? To Allah ya halicci waɗannan masaukan 28. In ka lura wata za ga kwana 28 ana ganin shi, a kwana 2 sai a ba a ganin shi ko? Ya ce ya yi saba'a ko? Wannan kwana biyun da ya ɓoyu to zai cika 30. In ya ɓoyi kwana 1 zai 29. To Allah ya halicci wannan watan da wannan hikima. Allah ya yi mana halittan wannan watan da wannan hikiman da waɗannan masaukan li ta'lamu adadin sinina wal hisabi, dan mu san adadin shekaru. Da ba wata za mu san shekaru? Na'am. Sai mun haɗa kwana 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 sai ya ba mu sati. Idan muka haɗa sati sati sai ya ba mu wata. Idan muka haɗa wata wata sai ya ba mu shekara. To daga nan sai mu ce bana shekaran wane da kaza da yin kaza shekara kaza ko wata kaza. An gane ku? Ko kuma yau bana kwana kwana kaza da yin kaza ko shekara kaza da yin kaza. Mun san adadin sinina wal hisabi, adadin shekaru da hisabin da za a yi da lissafi. Ma khalaq Allahu zalika, Allah ya ce bai halicci wannan watan ba da wannan ranan illa bil haqqi, sai dai da gaskiya, ba wasa wallahi. In ka kalli rana kawai ka kalle ta, kai ka san ba aikin mai wasa ba ne, ko ba dan wasa ka halicci ranan nan. Idan ka kalli wata haka ne, ya ce to zalika mun yi haka ne nufassil al aya, dan mu rarrabe ayoyin mu liqaumi ya'lamu, daga mutanen da suke sanin Allah, suke lura ga sha'anin Allah kullum. Na'am.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Allahu akbar. Umar ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin, ko inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun.
والأرض
Allah ya ce sabawa dare da yini. Yanzu dai ga munan cikin rana, amma ɗan an jima kaɗan sai ka nemi yinin sai ka rasa, sai duhu ya zo. Wai ina aka tattara hasken aka yi aka ajiye, a wani gari ne? To muna nan cikin wannan duhun da zai zo an jima, muna nan muna nan, sai ka ga haske na zuwa, haske na zuwa, sai ka nemi duhun ka rasa. Wai wanne garin aka tattara wannan duhun aka tara?
Allahu.
To idan ka kalli wannan kawai ya isa ka gano akwai Allah da yake wannan, kuma Allah da yake wannan ba daidai yake da wani ba a duniya. La'ayatin. Sannan ya ce Allah ya ci gaba gaya mana tuwa da kuma yadda daren ke tawaya. Wani lokacin sai ku tadda daren ya fi yini tsawo, wani lokacin yinin ya fi daren tsawo. Wannan yin shigan shiga. To Allah da ya yi haka ya tsara wannan, ya ce ya yi haka ne liƙaumin da menene?
Yattaqun.
Liƙaumin yattaqun, ga mutanen da kin ji tsoron Allah, su kalli Allah, su imani da Allah. Na'am.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allahu akbar. Ubangiji ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, lalle wanda ba sa jin tsoron mu, ba sa jin tsoron tashin alkiyama haɗuwa da mu, waradu bil hayatid dunya, suka aminta da rayuwar duniya. Su abinda suka sani kawai rayuwar duniya, mai za su ci, mai za su sha, me za su hau, ina za su shiga su kwana, ina gidansu, ina ma su abinda suka sani kenan. Sun koma kamar dabbobi, daga abinci sai abin sha sai mata suka sa gaba kawai. Ya ce wa ma'anu ko suka natsu da duniya kawai suke kallo. Allah ce to wallazina hum, su ne an ayatina gafilun, waɗanda suka kana suka bar ayoyinmu, ba su kallon sama, ba su kallon ƙasa, ba su kallon rana, ba su kallon wata, ba su kallon abin da ke tsakanin sama da ƙasa da Allah ya yi. Kawai su abin da suke kallo ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, abin da suka sani kawai zahirin rayuwar duniya kawai, su ci su sha su gida su mota su mata su shagali su je inda suke so, shi suka sani. Sun manta akwai abin da yafi wannan. Allah kai mana gafara. Ya Allah ce zigina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatilil muqantarati ko min az-zahabi wal fiddati wal khailil musawwama wal an'ami wal harsi zalika mata'ul hayatid dunya.
للناس حب من النساء والبنين والقناطير من الذهب والخيل والأنعام والحرث ذلك
Amma wallahu indahu husnul ma'abi.
والله
Kyakkyawan makoma ta fi wannan matan, ta fi wannan kuɗin, ta fi wannan motar hawan, ta fi wannan gidan mai kyau, ta fi wannan duk abin da kake kallo. Ka je lahira Allah ya baka aljanna ya fi wannan. Allah kai mana gafara. Na'am.
أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون.
Allahu akbar. Ubangiji to waɗannan da ba su tsoron mu, ba su tsoron ranar tashi alkiyama, komai suka yi ba su damu da ranar tashi alkiyama ba. Ranar tashi alkiyama Allah zai yi hisabi, ba su damu ba. Sun damu su abin da suka yadda kawai rayuwar duniya suka yadda da ita, suka natsu da rayuwar duniya. Allah ya ce waɗannan su ne suka rafkana, suka bar mu, suka manta da ikon mu. Allah ya ce waɗannan mutanen ma'awahumun nar, makomar cuta ne, bima kanu yaksibuna, saboda abin da kuke suna aikatawa na shirki da sabon Allah. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Ubangiji ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki mai kyau, yahdihim rabbuhum bi imanihim, Allah zai shiryar da su wani irin haske da za su shiryo da shi da imanin da suka yi. Wannan imanin nasu zai zama masu haske da za su riƙa yin aikin alkhairi. Sannan kuma ranar tashin alkiyama in sun tashi za su taso da wani irin haske. Yasa duk ranar tashi alkiyama Allah zai tada mutane gurul muhajjili, masu fari biyar, ko in ce maka kyandir biyar. Za a tada mutum nan yana yin haske min asari rodo, na inda kake wankewa yana haske kaman kyandir, na inda kake wankewa yana haske kaman kyandir, nan da yake kake wankewa yana haske kaman kyandir, nan yana kyande, nan yana haske. Aƙalla ɗan adam ya taso da kabari zai taso da kyandir guda biyar. Din da ya nuha yas'anuruhum baina aidihim wa bi aymanihim, ko yaquluna rabbana atimim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Za su taso da wani irin haske na fallawa. Shi wanda Allah kuma zai zo gehen kausara a koro waɗannan mutanen ga suna a taho da su suna haske falau falau falau, su sha kausara su wuce, waɗannan su sha su wuce, waɗannan su sha su wuce, sai a zo da wasu ga su suna hasken, amma kuma sai manzo Allah ya ga ana kore su, an hana su su zo, sai ce ya za a yi waɗancan ba al'ummar shi ba ne, ga su nan da asarar wudu, ga alama alwala nan, ga alama nan, wannan hasken suna tare da shi. Sai su ce mala'iku su ya Allah, inna ha'ula'i gada gayyaru wa baddalu ba'daka ya rasulullah, waɗannan mutanen a bayanka sun canza, sun musanya abin da ka ɗora su a kai. Sai manzo Allah ce ku su bihim, a kore su, a kore su, a ture su, a ture su, ba za su sha wannan ruwan ba, sun halaka. Yan uwa, shi kenan ka zama cewa duk dokokin da manzo Allah alaihi salatu wasalam ya dora ka bi, dan ranar tashi alkiyama ka zo da wannan hasken ka wuce ka sha ba tare da an ce ma komai ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Yadihim rabbuhum bi imanihim, Allah zai shiryar da su da imanin da ya ba su, da imanin da suka yi, da jarimin tahtihim al-anharu, wanda koguna suna gudana a cikin aljannatar da Allah ya ba su, fi jannatin na'im, a cikin aljannan nan ta ni'ima.
دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين.
Allahu akbar. Yan uwa, da zaka je babban wani ofis na babban mutum, idan yana son PA ɗin shi ko masinjan shi ya zo ya mai wani abu, faɗa mai kira yake, me yake yi? Wata ƙararra zai taɓa, da ya taɓa haka ƙyar shi da ya ji ƙyar me zai yi? Zuwa zai yi. To su ma 'yan aljanna ba sai sun magana ba, sun ci a kawo abinci ba, sun ci a kawo abinci ba, abinda za su ce subhanaka allahumma, da sun faɗi haka za a sauke a kusan abinci masu nau'i kala-kala su ci kawai. Yadda nan mai arziki babban ofisa ba zai ce kai wani zo ba, zai taba ne kyar sai ga kawai ya shigo kaman ba'a. To haka su ma abinda za su ce da mene subhanaka allahumma, sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji, kawai shikenan sai abinci ya zo. Kun ga ƙararrawar su kenan ta kira, idan suna so a kawo musu abinci abinda za su faɗi kenan. Duk abin da suke marmari a cikin aljanna da sun faɗi wannan kalmar sai abin ya zo kawai. Wa tahiyatuhum, gaisuwarsu kuma da za su yi a cikin aljanna, fiha a cikin aljanna salamun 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 salamun. Dan uwa, shi yasa manzo Allah alaihi salatu wassalam, Abdullahi bin Salam, da manzo Allah ya zo Madina, yace lokacin da manzo Allah ya zo Madina, mutane na ta guguwa su zo su ganshi, suna ta guguwa su zo su ganshi. Yace sai na zo cikin mutanen da ke turereniya a ga manzo Allah, da na zo na kura manzo Allah ido, sai daga fuskan wannan ba fuskan makaryaci bane. Allah yace tun da ya kalli fuskar shiga ne ba fuskan makaryaci bane. Sai ji manzo Allah a cikin maganar da yake mu gaya ma mutanen da suka zo wurin shi, yace abshi salama wa adi mudama wasilil arhama wasallu bil laili wan nas niyamun tadkhulul jannati bis salam. Yace to ya gane wallahi wannan shine annabin ƙarshe din da ya faɗi wannan kalmomin. Abinda manzo Allah yake cewa abshi salama, ku riƙa yada sallama ƴan uwa. Da Allah inda sallama da me ba gaba da aminci, in babu sallama fa akwai gaba.
To yan uwa, bi ma'ana mu riƙa din kaje assalamu alaikum, assalamu alaikum, din ka da yan uwanka assalamu, ko da mutum ba zai ansa ba, in dai musulmi ne, assalamu alaikum. Wasu suna da wata al'ada, an kaɗu da su za ce assalamu alaikum, ba ruwanka. Kai a matsayin su ka ɗauke su a matsayin su na musulmi, ka ce assalamu alaikum, ka basu da wancan kalmar. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Manzo Allah ya ce amshi salama, ku yaɗa sallama. Wasilul arhama, ku riƙa sadar da zumunta. Wa dai da'ama, ku riƙa bayar da abincin ku marasa shi na ci. Wasallu bil laili wan nasu niyamun, ku riƙa tashi da daddare kuna na filfilin dare lokacin da mutane ke ta bacci, suna bacci, suna kukan kwaɗo ƙwar ƙwar ƙwar, kai a lokacin ka tashi kai tana filfili. Ya ce to kada idan kana irin wannan za ka shiga aljanna cikin kwanciyar hankali. Ya ce lokacin da Abdulsalam bin Abdullah bin Salam ya zo a garin Madina, sai ji manzo Allah yana gaya masa sahabbai: amshi salama, ku yaɗa sallama, wasilil arhama, ku sadar da sallama, ku yaɗi da'ama, ku riƙa ciyar da abincin ku, wasallu bil laili wan nasu niyamun, ku riƙa sallah cikin dare mutane na bacci. Sai ce wallahi wannan shine annabin ƙarshe, ya gane annabin ƙarshe. Yan uwa, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da wannan. To su ma yan aljanna gaisuwarsu a ciki ita ce mene? Salamun, salamun, salamun. Ashe kai ma tun daga nan duniya sai ka riƙa kwaikwayon wannan sunan, ka saba da shi, yanda in ka je can ya zama dama ka san shi a duniya. Allah ya sa mu yi nasara. Kuma da za ka zo ka ce mutum da yawa sallama, ku yi haƙuri, za ku ji mutum ya zo ya ce kamar sallama a sallah ko sallama a cikin al'umma, in za a yi ta ana da siga guda biyu. Kana iya ce mutum salamun alaikum da nukira, ko assalamu alaikum, ba salamu alaikum ba. An gani? An gani? Assalamu alaikum ko salamun alaikum. Wanda kai mawa sallaman shi ma yana da dama, option ne ya ce maka salamun alaikum yadda ya ce da ka ce mashi, ko kuma ya ce maka wa alaikumus salam. Assalamu alaikum, ya ce maka assalamu alaikum, ko kuma ya ce maka wa alaikumus salam. Da za ka ce mashi assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ya ce maka wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Amma ba salamu alaikum ba, ahuwu ba, ba gafara dai ba, ba hore ne gobe ko ne ko? Yan uwa, wannan sallama ta musulunci ke. Allah ya sa mu nasara. Sannan sallama ta sallah ana son a fitar da alif. Za mutum ya zo yin sallama sallah ta salamu alaikum, salamu alaikum, a assalamu alaikum, ita kuma ana son ka fitar da alif da lam ma'rifan nan. Ka zo sallama a sallah, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sallama sallah. Ita ko waccan akwai dama, salamun alaikum ko assalamu alaikum. Ita ko sallama sallah guda ɗaya ce, assalamu alaikum. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Na'am. Wa akiri da awihim, ƙarshen addu'ar su idan an kawo musu abincin sun ci kuma alhamdulillahi rabbil alamin, sun gode ma Allah ubangijin halitta. Godiya ta tabbata ga Allah. Shikenan, kai ma da ka gama cin wani abu, da ka gama samun wani abu na alkhairi ne ya same ka, me ya kamata ka yi? Alhamdulillahi. Da ka gode ma Allah shikenan. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. Ina ganin za mu kwana gidan aljanna ko? Na? Za mu kwana gidan aljanna.
Da wani.
Fatan Allah ya kaddara mana shiga aljanna. Yan uwa, bayan haka da Allah kuma ga goman ƙarshe ta zo, aljannan nan fa anan goman nan za a same ta wallahi. An ma same ta kuma za a same ta. Kun ga sauran kwanukan nan da suka rage, wallahi ga aljannan nan ana talla. Ga ta nan ga wallahi. Sabiku mun rige rige gaskiya, kuma da gaske da Allah a rage bacci, a yawaita karatun alkur'ani, a yawaita istighfari, a yawaita hailala, a yawaita tasbihi, a yawaita nafilfili. Yan waye da gaske, a yawaita sadaka, a yawaita aikin alkhairi. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Allah ya fi mana kurakuran da muka samu a cikin wannan karatu a matsayin mu na lana. Allah ka yafe mana kurakuran mu wanda mun faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda ya ji kuskure mu ya mana addu'a, Allah ya yafe mana, ya sanar da mu abin da mu sani ba.